Karan farko yadda jihar Zamfara ko kuma a ce talakawan jihar Zamfara suka yi juyin juya hali domin canja gwamnati mai ci. Gwamna Matawalle na jihar Zamfara ya sha ƙasa a hannun jam'iyyar PDP ta jihar ta Zamfara a hannun Dauda Lawal, wanda kuma jam'iyyar adawa ce wadda kuma ta daɗe tana neman wato takarar jiha ko kuma gwamna a jihar ta Zamfara. A wannan dai siyasa ko kuma shekarar 2023 ana ganin abubuwan ban mamaki yadda talakawa ke yin juyin juya hali domin kwatawa kansu 'yanci da kuma siyasa ta tsafta. Duk da yake amfani da taliya da sauran abubuwa da aka yi domin jan hankali da kuma amfani da talaucin da al'ummar ke ciki. Hakan bai hana mutane nuna wa jam'iyya mai mulki kuskurenta ba dangane da kasa wato kare rayuwarsu. Musamman ma jihar Katsina, wato a jihar Katsina da kuma wato a jihar Kano, yadda jihar Kano za ku ga cewa talakawa sun yi juyin juya hali wajen canja gwamnatin ta jihar Kano wata jam'iyyar APC. Tuni kuma jam'iyyar NNPP ta ƙwace ta kuma karɓe wancan mulki. Hakan ma aka yi wannan juyin juya hali a jihar ta Zamfara, inda kuma ake ganin jiha ce wacce take fama da rikice-rikice da kuma wato rashin zaman lafiya sosai ga kuma talauci. Za a iya cewa talakawan na jihar dai Zamfara sun yi wa kansu alam na shari'a domin kuwa sun canja wannan gwamnati ta jam'iyyar APC duk da ikirarin da take za ta iya lashe wannan zaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan channel ta mai albarka, idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan labarai da dumudumin su, littattafan Hausa Novel da dai sauransu. Wato gwamna Matawalle dai na jihar wato Zamfara za a iya cewa shine campaign coordinator na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a yankin arewa maso yamma. Kuma sai gashi jam'iyyar tasa ta sha kayi a hannun jam'iyyar adawa ta PDP, wanda wasu ke ganin cewa wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a ɓangaren siyasa. Wannan kuma shine babban dalilin da ya sa Matawallen ke ƙoƙarin ganin kawo jihar tasa ta Zamfara domin dai ya zarce a karo na biyu. Sai dai kuma talakawa za a iya cewa tuni kansu ya fara wayewa da juyin juya hali da kuma iya yin tsayawa su yi zaɓe, su yi mulki, su zaɓi wanda suke so a kansu. Ya zuwa yanzu dai talakawan na jihar Zamfara tuni dai suka canza wannan jam'iyya ta APC mai mulki a jihar ta Zamfara, inda tuni Dauda Lawal na jam'iyyar PDP ya kama wannan mulki. Kuma tuni dai za a iya cewa shine jam'iyya ko kuma hukumar INEC ta tabbatar da cewa shi ya ci wannan zaɓe. Ana kuma ci gaba da murna a faɗin wato jihar ta Zamfara, ana kuma ci gaba da taya shi murna. Tuni dai mutane da dama suke tofa albarkacin bakin su dangane da wannan sakamakon zaɓe na jihar Zamfara da kuma yadda ake ganin canji a siyasar ta Najeriya. Musamman ma zaɓen na shekarar 2023 wanda ya zo da wasu abubuwa na ban mamaki da kuma canji da kuma juyin juya hali. Za ku iya tafka muhawara dangane da labaran da muke kawo muku da rahotanni da kuma yadda kuka ji sakamakon zaɓen na jihar Zamfara. Duba da yadda jiha ce wacce take da mulkin a hannunta, kuma sai ga shi jam'iyyar adawa ta karɓe wannan mulki.